أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana ta Lahadi, 9 ga watan Ramadan, watan tara, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 4 April, miladiya shekara ta 2022. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, a karatunmu na jiya mun yi karatu a cikin Suratul Mu'minun, yayin da muka tsaya aya ta 41, muka ji irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake kissanta ma, ina ga 41 ko? Yadda Allah yake kissanta ma annabin shi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da duk sauran masu da'awa, a irin yadda annabawa da suka gabace mu suka yi fama da mutanensu, da irin yadda suke gaggaya musu maganganu da yi musu izgili na cewa ai ku mutane ne kamar mu, kuma Allah bai ga kowa ba wanda zai aiko wa sai mutum, ai inda Allah ya so da aiko mala'iku. Bayan wannan, muka ga har suna faɗin cewa idan kuka yi biyayya ga ɗan adam irin ku, to za ku yi hasara. Yana yi muku alkawali, yana tsoratar da ku, yana cewa ‘yan an mutu za a dawo bayan kun riga kun zama ƙasa. Wannan abin samsam ba haka yake ba. Mutum ne dai wanda yawa Ubangiji ƙarya, wal iyazu billah, kuma mu ba mu imani da shi. Don haka in ku za ku je ku yi imani da shi, ku yi imani da shi. A ƙarshe me ya faru? Allah ya halaka su. Kamar da Allah ya halaka mutanen annabi a Nuhu alaihi salam, haka nan su ma mutanen annabi Salih da annabi Hudu, wato Adawa kenan da Samudawa, su ma haka Allah ya halaka wa'annan al'ummomi daban-daban. Mun tsaya aya ta 41, yau da ikon Allah za mu tashi aya ta 42, inda Allah ke faɗa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Na'am. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ke cewa thumma ansha'na min ba'dihim qurunan akharin. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun. Bayan Allah ya halaka wa'ancan al'ummomi, Allah ce sai muka farar da wasu Muka halicci wasu ƙarni bayansu da yawa, ƙarnuka daban-daban. Kamar da muka ambata, abinda ake ce ma ƙarni shine shekara 100, amma yana iya yiwa ƙurunan jama'a bayan jama'a, saboda wannan shekara 100 ɗin shi yake determining na wannan zuwan wancan al'umma da wancan al'umma. Ko a zamaninmu nan idan kuka duba, duk al'umma waɗanda suka kasance sun wuce shekara 100, ana considering ɗinsu wata al'umma ce wadda ta bambanta da wannan. Yes, ana samun bambanci kamar shekara 30, shekara 40, amma bambanci da za a samu wanda zai zama complete bambanci, to sai an samu wajajen abin da ya kai shekara 100. Duk wanda yake shekara 100, Allah ya raya shi zuwa shekara 100, ya zo wannan ƙarnin, to za ka ga ko labarukan da yake bada da irin yadda yake sun bambanta da na zamanin da ake ciki. Amma in shekara 30 da yake tsakani, a yanzu akwai wanda shekara 40 da suka wuce ko shekara 50 da suke ana yi da shi, kuma har yanzu ana yi da shi. Amma ka taba ganin wanda shekara 100 da suka wuce ana yi da shi kuma yanzu ana yi da shi? Don haka shine ke determining shekaru na al'umma. Allah ce sai muka farar da bayan an halaka wancan, sai Allah ya kawo wasu. Allah yana da iko. Me ya faru? Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, babu wata al'umma da take rigaya ajalinta. Allah ya gaya mana har yau a can wata aya, wa idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Idan ajalin mutum ya zo, wallahi ko da awa ɗaya ba a ƙara mu mutum. Sannan wala yastaqdimuna, ba a cewa yanzu saura awa ɗaya a karɓi ran shi. Duk wanda ka gani ya mutu a daidai wannan lokacin awat, a daidai wannan minti, a daidai wannan sakan, a daidai wannan takat, Allah ya ƙaddaro da cewa rayuwar shi ta ƙare, ba a ƙara ma mutum. To don haka Allah ce babu wata al'umma da ke rigar lokacinta, wa ma yasta'khiruna, ba a jinkirta musu. Yanzu duk mutane da kake gani, al'umma ce ko mutum ne, babu wanda ake ƙara ma, babu wanda ake rage ma. Appointed time da Allah ya saka maka, to shine Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara na kowa ya rayuwa a cikin wannan lokacin. Na'am.
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Masha Allah, Allah ce bayan haka, bayan mu aiko da al'ummomi daban-daban, su ma waɗannan al'ummomi sai muka haɗa su da manzanni. Summa arsalna rusulana tatra, sai muka aiko da manzanninmu wasu bayan wasu, wasu na bin wasu, wasu na bin wasu, daga wannan annabi sai wannan annabi, kamar da Allah maɗaukakin sarki ke gaya mana, wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasula, haƙiƙa mun aika ga kowace al'umma, an aika mata manzo, kuma manzon nan an ibudullaha washtanibu tagut, yana kiran su zuwa ga ku bauta ma Allah, ku nisanci ɗagutu. Fa minhum man hadallah wa minhum man haqqat alaihi dalala. Akwai wanda Allah shirar, akwai wanda a maganan nan ta kaddara ta tabbata lalle gare su batattu ne. Kun gani? Don haka wa in ummatin illa khala fiha nadhir, ba wata al'umma wadda Allah bai aiko ma manzo ba. Kowace al'umma da muka gani, Allah ya aiko mata manzo. Wannan al'umma ta ƙarshe har zuwa tashin duniya ita ce al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ko da aka aiko shi da duniya kamar haka, annabi ya nuna. Waton in ka malamai suka ce compared to da dukkan jikin ɗan adam, abin da ya rage da tashi alƙiyama kamar wannan hannun da hannu da wannan hannun ne, saura kaɗan duniyar ta tashi. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam aiko shi ma ɗin alamun tashin duniya ne.
Yana cikin alamun tashin alkiyama aiko annabi, zuwan annabi ɗin ma, zuwan annabi da kanshi alamun alkiyama ne, duniya ta zo ƙarshe. Allah ce muka aiko su tattara, wasu, wasu na bin wasu, kowace al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a summa arsalna rusulana tattara kullama jaa ummatun, duk lokacin da wata al'umma, kullama jaa ummatan rasuluha, duk lokacin da wata al'umma manzonta ya zo masu da aka aiko musu, kazzabuhu, sai su ƙaryata shi. Yanzu mu duba ko nan Annabi Nuhu me suka ce? In huwa illa basharun misluna. Annabi Hudu haka suka faɗa, Annabi Saleh haka suka gaya mashi, Annabi Musa shi ma za mu gani yanzu a nan gaban kaɗan. Duk annabin da aka zo aka aiko, babu wanda salamun salamun za su bi shi sai sun ƙaryata shi. Allah ya ce fa'at ba'ana ba'dahum ba'dan, muka bi ma junansu, sashensu da sashensu na annabawa, ko wace al'umma aiko mata wani annabi. Nan bi ɗin a shi ne Allah yana nufin me? Muka halaka su. Duk al'ummar da ta saba ma manzo ya kira ta, da manzon ya roƙi Allah ya ce, ya Ubangiji, muna ganin ba za su tuba ba, ya Allah ka taimake mu akan wannan al'umma, sai Allah ya karɓa mashi. Allah ya ce fa'at ba'ana ba'dahum ba'dan, sai muka halaka su. Allah ce waja'alnahum ahaditha, sai muka mai da su suka zamo mai ahadisa, abin labari, yanzu sun zamo tarihi. Yanzu jama'a, Fir'auna ya zama tarihi, mutanen Annabi Nuhu sun zama tarihi, mutanen Adawa da Samuda da aka halaka da iska da tsawa, jama'a, sun zama tarihi, sai dai ka karanta, amma ina suke? Babu su. Allah ce fa bu'dan liqaumin la yu'minun, nesa nesa tir da mutanen da suka kasance ba su yi imani da Allah ba. Don haka duk wanda bai imani da Allah ba, a lalle Allah ya halaka shi. An ce daga nan bayan an halaka wacce al'umma, to bayan an halaka mutanen Annabi Musa, to daga nan ba wata al'umma kuma da aka halaka gaba ɗaya. Na'am.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين.
Allah ya ce bayan haka sun arsalna Musa wa akhahu Haruna bi ayatina wa sultanin mubin. Bayan an halaka wancan al'ummomi duk sun riga Annabi Musa, al'umma Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Saleh da Annabi Idris, duka sun riga al'ummar Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce sai muka aiko Musa, muka aika Musa da ɗan uwan shi Haruna, Annabi Harun. Mun ji kissoshin nan, mun ji a cikin Suratul Kahfi, mun ji a cikin Suratul Taha, mun ji a Suratul Maryam, duka mun ji a cikin suratu abin nan Baƙara ma. Wannan kissa Annabi Musa da Fir'auna, duk cikin kissoshin annabawa babu kissar da ta kai yawan kissar Annabi Musa da shi da Fir'auna. Saboda irin fanɗara ta Fir'auna, an ce Fir'auna ya kashe dubbai, wasu na cewa 300,000 ko 30,000 na me, na 'ya'yan Bani Isra'ila da ya kasance na abin ga yuzabbihuna abana'ahum wa yastahyuna nisa'ahum, yana yanka mazajensu yana barin mata, saboda bokayen shi sun gaya mai cikin zuri'ar Bani Isra'ila za a haifi wani ba a haife shi ba tukuna, wanda shi ne zai zamo sanadiyar karewar mulkinka. To don haka da an haihi ɗa namiji a cikin ƙabilar Bani Isra'ila sai ya sa a kashe shi, kawai za a kai shi a yanka shi. ‘Yan mace ce kuma sai su abin nan sai ya basu. To wannan Allah ya ce sai muka aika Fir'auna. Idan muka koma ɗaya daga cikin ayoyi irin Suratul Annazi'at, Hal ataka hadithu Musa iz nada rabbahu bil wadi al muqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha. Mun gani abin da famar da Annabi Musa ya yi tun kafin Allah aiko shi a matsayin manzo, da zaman da ya yi a gidan Fir'auna, da abin da ya faru na Annabi Musa bisa ga kuskure ya buge wani abin nan Baƙifte ya kashe shi, ya yi hijira a zuwa Madiyana. Bayan haka, bayan ya je can ya yi kiwon dabbobi, shi wannan bawan Allah, wasu na cewa Annabi Shu'aib ne, wasu kuma suna cewa a'a, ba Annabi Shu'aib ne ba. Malaman tafsiri duka sun yi bayanin wannan. Annabi Shu'aib, bayan wannan bawan Allah ya aura ma Annabi Musa yashi, bayan ya yi shekara 10 yana yi mashi kiyo, ya dawo. A nan dawowar shi zai dawo gida, Allah Maɗaukakin sarki ya kira Annabi Musa a cikin daji, a cikin duhun dare. Mun gani a cikin Suratu Taha, lokacin da Allah ya kira shi, Allah ya ce: "Wakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa, idhhab ila fir'auna innahu tagha, wa qula lahu qawlan layyinan ko la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha." Wa'annan ayoyi Allah da su Allah Maɗaukakin sarki ya aika Annabi Musa zuwa ga Fir'auna. Da ya aika shi, Annabi Musa yana da matsala ta harshe. Annabi Musa ya roƙi Allah cewa ka aika ni da ɗan uwana Haruna akhi, wannan ɗan uwana ya zama ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kai nusabbihaka kasira wa nazkuraka kasira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'ulaka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan ukhra. Yace ya Ubangiji, ina roƙonka wata alharma, bakina banda fasaha ta baki, saboda Annabi Musa an ce yana i'iniya. Ka aika ni da ɗan uwana, huwa afsahu minni lisanan, a wata aya ya fi ni fasaha, ya fi ni hikima. Kun gani irin yadda annabawan Allah suke ko babu hasada. Ya roƙi a aika shi wannan babban assignment, a aika shi tare da ɗan uwan shi, saboda ɗan uwan shi ya fi shi iya magana. Ita kuma da'awa tana buƙatar hikima, ta zama me, ta zama kana iya yi da saƙo. Allah ce mun karɓa maka, kuma ɗan uwanka wannan yayanka Annabi Haruna, da Annabi Harun ɗan uwa yayan Annabi Musa ne, ya ce na aika ku. To nan shine Allah ya gaya muna, aka kawo muna wani tsarafi, wani gefe na wannan kissa, saboda ita fa kissa ta Alƙur'ani Allah yana ba da ita kaɗan kaɗan yadda daidai wannan lokacin da kuma tsari na wannan sura, abin da ake buƙata a wannan ayoyin. Lalle akwai inda za ka kamar yanzu irin Suratu Taha, an fara da inda Annabi Musa ya dawo daga kiyo, ko ba haka ba? Can wata sura, Suratul Baqara, mun ga irin yadda Annabi Musa ya sha barahasa da su tun lokacin da yana gidan Fir'auna. To a nan Annabi Musa ya girma, ya zauna gidan Fir'auna, ya girma, ya fita, ya yi hijira, ya tafi garin Madiyana. A lokacin da ya je garin Madiyana yana ɗan shekara 30. Yanzu ya dawo a Egypt, a ƙasar Misira, yanzu yana ɗan shekara 40. Daidai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ke aiko manzanni a matsayinsu na manzanni. Annabi Musa ya kai, ya isa, hankalin shi ya kawo, ƙarfin shi ya kawo, nunar shi ta ilimi da ta komai ta kai. To don haka sai Allah ya ce a idhhaba ila fir'auna innahu tagha. Ka je wajen Fir'auna, haƙiƙa ya wuce wuri, yayi ɗagawa. Shine nan Allah ke cewa summa arsalna Musa, Sai muka aika Annabi Musa wa akhahu Haruna, da ɗan uwan shi Haruna, bi ayatina, da ayanmu, ayoyinmu. Wannan ayoyi kala biyu ne. Akwai ayoyi ayatul kauniya, akwai ayatul shar'iyya. Ayatul shar'iyya su ne ayoyi na attaura. Ayatul shar'iyya kenan. Ayatul kauniya su ne ayoyin da Allah ya bashi fi tis'i ayatin ila fir'auna wa mala'i. Allah ya ba Annabi Musa mu'ujizoji guda 9 saboda su zama hujja ga Fir'auna da mutanen shi, su san cewa lalle Allah ya aiko Annabi Musa. Mun ga dai sai Allah ke faɗa cewa ka sanya hannunka a gefen hamutanka, da ka fitar wani irin haske zai fito, ba tare da wata damuwa ba, ba tare da wani ciwo ba. Ka jefa sandarka Musa, inda Allah ke ce mai wa ma tilka bi yaminuka ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ganami wa liya fiha ma'arib ukhra, qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, qala khudhha fala takhaf sanu'iduha sirataha al-ula wadmum yadayka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra linuriyaka min ayatina al-kubra. Bayan an haka Allah ya gama bashi ayoyi, Allah ya yi tattalin shi, ya bashi makaman faɗa, sai Allah ya ce izhab ila fir'auna innahu tagha. Yanzu kan daidai kake, ka je wajen fir'auna, bai yi maka komai. Innaka bi a'ayunina, kana under our control, kulawan mu. Wallahi fir'auna bai isa shi maka komai ba. Ana jin tsoron fir'auna, ba a yi mashi magana, saboda har fir'auna saboda tsoron da ake shi fa ya ce ana rabbukumul a'la. An ce wanda yake iya wa fir'auna ɗan kiɗan abin nan nashi shine Hamana wazirin shi, dan duk su ne kar ta san kar. Kun san ko shugaban ƙasa in ya kai to ana samun kila abokin shi ko abokin a cin mushen shi, kamar da Hausa ke cewa abokin cin mushe ba a ɓoye mai wuƙa. An ce wata rana Fir'auna yana sama ya abin nan ya hau can saman benen da ya sa wannan Hamana gina mashi. Aka ce sai shaidan ya kwankwasa mashi ƙofa. Sai ce waye? Sai ce ya ce abin nan ne, Iblis ne. Ya ce kai yanzu wanda bai san wanda yake bakin ƙofa shi ba har shi ke cewa wai ana rabbukum la'ala. Ya ce ai faɗi ne aka yi mutane ba abin nan ba. Don haka shi Fir'auna har wasu sun fara yadda da cewa shine Ubangiji. Amma shi Hamana ya san Fir'auna ba Ubangiji ba ne, iyaka dai kar ta san karce yana ɓoyewa saboda a samu dai a bugar da talakawa. To yanzu Annabi Musa Allah ya aika shi zuwa ga da Fir'auna da mutanen Fir'auna, 'yan majalisar shi, ya ce da kai da ɗan uwanka ku je bi ayatina, da ayoyinmu waɗanda da muka baku na attaura da kuma wannan mu'jizoji, wa sultanin mubin, shine nan da hujja bayyananna. Allah ce inda wa za ku je? Ila fir'auna, ku je wajen Fir'auna. Na'am.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Masha Allah, ku je wajen Fir'auna wa mala'ihi, da 'yan majalisar shi da mutanen shi. To da aka aika Annabi Musa da Haruna wajen Fir'auna da mutanen shi, ya sassauto da kan shi, mulki, giyan mulki ta bari ya ɗauki gaskiya, shaidan ya bari ya ɗauki gaskiya. Allah ce fastakbaru, sai suka yi girman kai, wa kanu qauman alina, ai dama mutane ne masu ɗagawa. Saboda Fir'auna ya ce ana rabbukumul ala, dama masu girman kai ne. Saboda haka jama'a, mai girman kai in ba Allah ya tsirar da shi ba, mai girman kai bai cika ɗaukar gaskiya ba. Ko da ya ga gaskiya sai ya kama kwana-kwana. Amma wanda yake mai tawadu'u, mai ƙanƙantar da kanshi, da ya ga gaskiya zai ce eh lalle wannan ita ce gaskiya.
Dan shi ne Allah baya son mai girman kai. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin hadisul ƙudusi cewa girma, girmame girmame nawa ne. Wallahi duk wanda ya yi jayayya da ni a cikin girma na, Allah ya ce zan karya shi. Dan shi ne duk mai girman kai za ka ga tun ba a kai ko ina ba Allah ya halaka shi, Allah ya yi kace-kace da shi. Sannan duk wanda ya ƙasƙantar da kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutum ya nuna ba kowa ba ne ya tawazu, babu abin da yake sa ka sai ɗaukaka. Amma duk wanda ya girman kai sai Allah ya durƙusar da shi. Dan shi ne a ranar alƙiyama aka ce masu girman kai za a yi su mutane 'yan ƙanani ƙanani kamar kiyashi ana tattaka su. Ba suna jin girman kai ba, sai Allah ya yi su 'yan ƙanani ƙanani ana tattaka su. To don haka yanzu dai mutanen Fir'auna su ma ba su karɓi gaskiya ba, saboda already mutane ne masu girman kai. Me ya faru?
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Kaga dai alkufur millatun wahida, kafirci dama dukkan su ɗabi'a guda ce, addinin su ɗaya. Kamar da mutanen Annabi Nuhu suka faɗa can, kamar da Adawa da Samuda suka faɗa can, su ma the same language suka yi amfani da su, the same yare ɗaya. Faƙalu suka ce a nu'minu li basharaini mithluna, li basharaini mithlina, shin wai za mu yi imani da ɗan adam kamar mu? Kuma ƙare da ƙarwa qaumahuma lana abidun, ƙabilarsu mutanensu walaƙantattu ne, ba kowa ba, bayanmu ne. Saboda kafin zuwan Annabi Musa shekara da shekaru Fir'auna ya bautar da Bani Isra'ila, su ne ke aiki, duk aikin walaƙanci su ke yi, kwasar shara su ke yi, a yashe ƙazanta su ke yi, wanki su ke yi, noma su ke yi, kiyo su ke yi, ɗaukar ruwa a kai gidan Fir'auna su ke yi. Kuma bayan wannan jama'a fa, shi Fir'auna bayan ya sa bokayen shi sun yi mashi dubin ƙasa, su mashi duba. Kun san masu sarakuna wai don kar mulkin su ya gushe, akai akai suna sa ana yi musu dubi, a yi musu duba, shin me zai faru? Ko yanzu a tsarinmu na yanzu demokuraɗiyyar nan da ake yi, yan demokuraɗiyya da mutum zai zo ya shekara 4, in ya samu ma ne zai kai shekara 8, sai ya ga ana duba shin waye zai zama next president. Sai su yi ta duba, ko wani wanda ke son sa'a yanzu bari a mashi duba ya gano wani ne zai zama next shugaban kasa, don tun bai zama ba, tun ba a yi primary election ba ya ta yawa fara laƙe mashi da yan an ci ya zama su ne yan farko. Har yanzu suna yi, shirka ce. Wala duk wanda ya yi wannan ya tabbatar da ya yi shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata arrafan fasadaqahu faqad kafara bima jaa bihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo ma mai duba, ya mashi duba, ya gazgata abin da ya mashi, to ya ƙaryata Alƙur'ani, ya ƙaryata duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Amma saboda duniya mutum ya ɓace ya tafi a yi mashi abin nan, aljannu su haɗa masu ƙarya da gaskiya. Kuma aljannun nan da kake gani da ake amfani da su jama'a, waɗannan aljannu da ake zama da su ba su yi maka aiki haka nan sai ka kauce, ko ka tafi ka yi musu yanka, ko ka tafi wani aiki na ibada wanda kake yi, a ce to abin da ɗaya muke so ka kai sallar la'asar, ba mu hana ka kai sallar azahar ba, ka yi sallar azahar, asuba, magariba, isha'i, amma dai la'asar kawai ce ba mu son kai. Ko kuma abin da ake so duk kai aralla za ka yi sallar la'asar ko azahar, ka buɗe zagaya ɗinka, wando ɗinka, ka taɓa al'aurarka, kun ga aralla ta kare, shikenan kafin ka. Mutum ya yi sallah, mimi ahlar ya ce wa man salla bi ghairi wudu'in amidan Fahuwa kafir. Duk wanda ya yi sallah ba tare da arwalla ba, ya sani da gangan kafiri ne. Ina kafircin ya zo? Izgili da renin wayo da ayoyin Ubangiji. Shi kuma duk wanda ya izgili da Allah ya kafirta. To yanzu mutanen Annabi Musa da Musa, mutanen Fir'auna, an yi musu duba, an ce musu cewa lallai a cikin wannan ƙabilar da kuka rena, bayan kuɗin nan ƙibɗawa, za a yi wani mutum wanda shine sanadiyar gushewar mulkin Fir'auna. Kun san ko mai mulki ba wai gushewar mulki ba, bai ma son rebels, ɗan tawaye, bai son ma wanda zai musharaka da shi, haka ne ba ya so. To yanzu an ce ga wani wanda zai zama sanadiyar gushewar mulkin Fir'auna, bayan Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la. Ashe shin Fir'auna dubar da aka yi mashi, ko da gaskiya ne, da matakin da ya ɗauka tana hana wani abin da Allah ya ƙaddara shi faru? Wallahi baya hanawa. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. An riga an ɗauke alƙalami, takaddu kuma sun bushe. Duk wata dubara da mutum ya so ya canza abin da Allah ya kaddara, wallahi bai canzuwa. Shine can Allah maɗaukakin sarki ke faɗa a cikin hadisul qudusi, da duk mutanen duniya sun taru domin su cutatar da kai akan wani abu wanda Ubangiji bai niyyar ya same ka ba, wallahi bai samu ka. Haka da mutanen duniya gaba ɗansu sun taru ala an yanfa'uka, su amfanar da kai akan wani abu wanda Allah bai rubuto maka za ka same shi, wallahi ba wanda ya sai samun maka shi. Yanzu jama'a, muna ganin waɗanda suke ko ga 'yan siyasa, mutum ya yi ta wahala, ya yi ta wahala, yana da kuɗi, yana da madahon mulki, yana da komai, amma in Allah ya ƙaddara ba zai samu mulkin nan, sai a zo bemi Allah hana mashi. Ba wanda zai ce bai iya samu, saboda duk alamomi da abubuwan da ke sa a samu mulkin na yana da su, suna hannun shi, amma Allah bai rubuta ba. Shine sai Allah ya kawo ko kayan a zo kila sai a samu wani dalili ko na mutuwa ko wani abu, Allah shi ya bar ma kanshi sani, dan Allah bai rubuto ba fa. Yanzu ya ishe mu misali, a ƙasar nan akwai gwamnan da an gama zaɓe, a yi announcing kawai ya ci, amma da Allah ya ƙaddara ba shine gwamnan ba, Allah sai karɓi abin shi. To haka al'amari yake. Yanzu shin Fir'auna da yasa 'yan duba su yi mashi duba ya amfane shi da mutane jarirai 30,000 da ya sa aka yanka domin wai kada a haifi wanda zai zama sanadiyar mulkin shi, kamar da aka mashi dubi? Allah da ya tashi nuna ikon shi sai ya ce gidanka ma za a yi renon shi. Wannan da zai zamo sanadiyar ƙarewar mulkin Fir'auna, gidan shi ma Fir'auna zai rene shi da kanshi. La taqtulu, haka mata shi tace, asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada, kamar da aka yi da matar Azizu Misr. To don haka yanzu Asiya ita ta roƙi Allah, ta roƙi Fir'auna cewa a bashi, yana ya shi amfane mu, shi kan ya amfane ta. Aw nattakhizahu walada, na ba mu da ɗaya sai mu ce matsayin ɗanmu ne. To don haka su dalilin su, faƙalu anu'minu li basharaini mithlana, wai za mu yi imani da wasu walakantattu, wani mutane guda biyu, wai abin nan Musa da ɗan uwan shi Haruna, wa qaumuhuma lana abidin. Sannan mutanen su kabila su walakantattu ne, su ne ke muna shara, su ke muna ga aiki, kawai a zo abin nan. Ina me ya faru?
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce fakazzabuhuma, sai suka ƙaryata Annabi Musa da yayan shi Annabi Haruna. Nan kun ga wannan kissa ba a hikayanto muna ba yadda ƙaryar ta yi. Mun karanta ta tafsiranmu na baya. Bayan Annabi Musa da Annabi Haruna sun zo da Fir'auna, Kai Allah bai ga kowa ba, Fir'auna ya ce Allah bai ga kowa da zai aiko ba sai kai, wanda bai ko iya magana, magana shi ma ba ta fita, bai ma da fasahar magana, yana i'iniya, kai Allah zai aikowa? Sannan kai ka ce Allah ina wata alama. Annabi Musa ya ce ɗaya daga cikin alama ya sa hannu ne nan, yana fitarwa sai ga haske duk ya haske fada Fir'auna, haske wanda bai taba gani ba. Ya jefa sandar shi, sai ga sanda ta koma maciji. Annabi Musa, duk ɗan fada Fir'auna sun ji tsoro fa, amma ka san shi mai mulki mai taurin kai, ko da ya ji tsoro zai ji tsoro cikin zuciyar shi, sai nuna bai abin nan ba. Ya ce ka riƙa ta. Annabi Musa yana cafkata sai ta koma sanda. Duk bai ta ishe su aya ba. Yana gwada mashi sai ya ce ai kai ɗan sihiri ne. Shin aje fa arsil fil madain hashirin ya tuka bi kulli sahirin alim. A tahi har duk duniyan nan, duk inda an ka san wani rikakken ɗan sihiri a kawo mana shi. Aka aika, aka kawo. Kuga duk ba a kawo mana wannan kissa ba. Aka aika ko ina. Wani daga cikin farfesoshi na malaman Hausa sun ce a wancan lokaci har ƙasar Gobir aka aika aka zo da masu sihiri, don ko a wancan lokaci su ma sun shahara wajen sihiri. Har can aka aiko daga Misira, aka ce a kawo masu waɗanda suka ƙware wajen sihiri. To don haka yadda muke so shine wannan suna son su gusar da mulkin ga namu da sihirinsu. Ridan an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima. Suna son su yi amfani da wannan sihiri su mutane su bi su. Don haka ku zo, idan kuka rinjaye su ku ne manya, kuna da jinga babba babba, kai ba ma jinga babba, da ku za a mulkin nan, don ku kuka ceci mulkin nan. Aka sa rana, aka ce ranar sallar da ake, sallar da suke yi, saboda falikulli qaumin ida, annabi ya ce kowace al'umma suna da ranar da suke bukin zagayo wata da suke murna da shi. Suka ce a bari sai wannan ranar a haɗu. Aka haɗu na ƙauye ko ina an taru a birni, kamar da kasan ranar sallah duk mutanen ƙauye za su shigo birni, an taru. Sai suka ce mafi Annabi Musa, su masu sihiri nan ba an tara su sun abin nan, shin ya Musa, in ma an tulƙi annakum nahnul mulkin, ko dai ka jefa ko kuma mu ma za mu hara jefawa. Ba dai sanda ce kake abin nan ba? To su ba da sanda suka zo ba, shi in Annabi Musa ya zo sai suka zo da igiya. Annabi Musa Allah bai ba shi ikon shi jefa, sai ce bal alqu, ku ci gaba ku jefa. Suka jefa, suka yi ma mutane kau da ido, don dama masu sihiri kau da ido suke yi. Suka sa ma wannan igiyoyin, suka sa musu zeba, ko da suka jefa sai suka kama abin da saharu a ayunan nasi, sai ga mutane, sai suka wa mutane kau da ido, sai suka ga kamar mace zai ga sunan suna ta yawo, ana ta ihu, ana ta taɓi. Suna kowa ya gama jefawa, sai Allah ya ce ma Annabi Musa, jefa naka. Yana jefa wa fa iza hiya talqafu ma yafiqun. Ta kama bin macizan nan, wannan igiyoyin guda guda tana haɗewa. Dukka gaba ɗaya macizan nan, abin nan igiyoyin da suka jefa, waɗanda an tara matsafan duniya, tana gama abin nan nasu, sai Annabi Musa cak guda sai ya riƙe sanda, sai ta koma, ya riƙe macijin sai ta koma sanda. Fa ulqiya saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun qala amantu lahu qabla an adana lakum innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihra. Suna ganin haka suka san wallahi wannan ba sihiri ba ne, lalle abin daga Allah ne. Take yanke masu sihiri suka faɗi ƙasa suna gaisuwar ban girma, shine nan sajidin. Suka ce mun yi imani da ubangijin talikai, ubangijin Annabi Musa da Annabi Haruna. Sai Fir'auna ya ce amantu lahu qabla an azan lakum, yanzu ni in ɗauki bakuncin ku in sa aiko gari wa gari in yi muku alkawali, kuma Ku zo ku ce ku yi imani qabla an azan lakum, tun kafin in ba ku izinin ku yi wannan. Ku ji rudewa. Ha, mun sani yaudara ce, 419 ne. Innahu lakabirukum allazi allamakum sihir. Shine babban ku dama, shine oga ɗin ku, shine boss wanda ya kun shirya haka sai ya zo, in ya zo sai a shirya wato muza a wa dodorido. Sai Fir'auna ya ce to ina haka ne, zan kashe ku gaba ɗanku, kuma kashin da zan yi muku la usallibannakum, zan sa a tsire ku, sannan zan yayyanka ku, zan sa a gutsura ku. Sa uqatta anna arjulakum wa aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum ajma'in. Zan sa a riƙa yanka hannun dama, ƙafa hagu, in sa a tsire ku. Suka ce qalu la zai, wallahi mu ba mu damu ba, ko me za ka yi muna, tunda dai gaskiya ta zo muna, la zaira, mu ba mu damu ba, mun yi imani da Ubangijinmu, zai gafarta mana zunubanmu. Don haka mu yanzu mun samu hanya mafi sauƙi, duk bala'u'ukan da suka yi na tsafi da kashe mutane da wasu bala'uka, yanzu sun samu shortcut ta zuwa aljanna. To me ya musu saura? To kun ji abin da ya faru. To ko da aka zo nan, bayan an zo an abin nan, Annabi Musa ya fita, Allah ya tsare shi don ya mishi alƙawalin tsare shi. Sai su ‘yan majalisar Fir'auna suka ce ma mu a Fir'auna, wallahi wannan in baka gama da shi ba akwai matsala. Zai tafi ya yi mobilizing ɗin mutane, ya samu mutane a zo a yaƙe ka. Don haka tun yanzu wuta tun tana ƙarama ake kashe ta. Ba su san sun yi sake ɗan zaki ya girma ba. Ai wuta kan ta girma. Tun na har Annabi Musa ya je ya yi zaman da ya kai Madiyana, Allah ya aiko shi, ba ya komi. To don haka suka biyo Annabi Musa, Annabi Musa ya gudo da shi da waɗanda suka yi imani da shi. Suna tafi ana biye da su, suna tafi ana tafi da su. Har Annabi Musa ke ce ma Ubangiji, ya Allah, inna la mudrakuna fa, sun yi kusa su cin muna. Allah ce kada ka damu, ku yi ta tafiya, muna tare da ku. To suna zuwa a ruwan Maliya, Red Sea ɗin nan ne. Ga Fir'auna da shi da mutanen shi da makamai waɗanda suka zo su halaka su, gabansu kuma iyakar ganin su ruwa. Allah ya yi wannan saboda wani abu da Allah yake son shi faru. Allah yana haka sai Allah ya ce idrib bi asakal bahar. Musa, bugi wannan sandar taka, sandar Annabi Musa. Allahu akbar. Kun ga ai can da Allah ya tambaye shi ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me yake a hannunka ya kai Musa? Qala hi asaya atawakkau alaiha, ina gincira akan ta in na gaji, wa hushu biha ganami, tumaki na da nake tare da su in ni gani a wani ganye ko wani 'ya'yan itace ina kakkaɓo musu samu abinci. Wale fiha ma'arib ukhra, Allah akwai wasu bukatoci da nake yi da ita. Ashe shi akwai wasu bukatocin ma ya faɗa amma bai san su ba. To ga wata buƙata, aikin sanda ya zo. Allah ya ce bugi wannan ruwan da sandarka. Lokacin yana bugawa da umarnin Allah, ka kulli firqin ka qawdil azim, kowane ɓangare sai ruwa suka rabu kamar falalan girma, ga falalan dutse, sai ga hanya ta buɗe tsakiya kuma bayan buɗewa wurin ya bushe ƙarau. Ikon Allah, ruwan Maliya fa jama'a. Jama'a, ko wanda taɓa ganin ruwan Maliya da suke a fili da fili, ba da hoto ba. Da za ka shiga ruwa, abin nan, jirgin ruwa daga Misira ko daga Sudan, za ka san wannan ruwan ba ƙaramin wallahi aiki ne na Ubangiji ba. Ruwa gabas, ruwa yamma, ruwa dama, ruwa hagu. Dolphin kawai kake gan, dolphins, irin wannan wa'annan kifaye da irin manya-manyan namun abin ga ruwa, halittar ruwa, don ruwan ƙarau suke. Bayan wannan ruwa fa Abin nan na turɓa, ruwan ƙarau suke, kana ganin abin da ke ƙasa. Annabi Musa yana bugun wannan sai hanya ta buɗe, ga ruwa nan gefe, ga ruwa nan gefe. Allah ce ku wuce. Annabi Musa ya wuce. Fir'auna suna zuwa, yana ganin haka sai ya tuna abin ƙasar da dubar da aka yi mashi, lallai halaka ta zo. Malaman tafsiri suka ce har ya so ya ja da baya ya koma, sai Allah ya sa dokin shi, sai wata abin nan godiya ta zo, sai dokin Fir'auna ya bita, kawai suka wuce. Suna shiga da shi, to sarki ya wuce, duk ɗan majalisa ba sai a bi shi ba, aka tafi. Suna shiga, kowane su ya gama shiga daidai abin nan, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce ruwa su haɗe. Shine lokacin da nutsewa ta zo mai, wai sai a lokacin Fir'auna zai yi imani, yake cewa ya yi imani da Ubangijin Musa, kuma yanzu ya kasance cikin masu imani. Sai Allah ya ce al'ana, yanzu kuma, wa qad asaita, bayan ka gama ta'addancinka, ka gama wadda za ka yi abin nan, sai yanzu da mutuwa ta zo maka. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ana karɓar tuban ɗayan ku matuƙar bai kai gargara ba. Abin da ake cewa gargara, gashi ana karɓar ran shi, ko kuma idan rana ta fito daga yamma. A nan ne Allah yake cewa fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Lalle a yau za mu tsirar da jikinka saboda ya zama izina, ya zama abin lura ga wanda suke bayan ka. Fir'auna ka an halaka shi, amma sai Allah ya sa ruwa suka fitar da shi waje bayan ya halaka, domin ya zama ibratun li ulil absar. To nan duka wannan kissa kun ga Allah bai kawo mana ita an saboda an faɗe ta baya. Kuma a nan tsarin na wannan ayoyin, abin da ake so a gutsuro ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, a tuna mashi abin da ya faru. An faɗa mai na Annabi Nuhu a taƙaice, an gaya mai na Annabi Salih a taƙaice, an gaya mai na Annabi Hudu a taƙaice, an gaya mashi wannan shi ma a taƙaice saboda kissar ta tafi. Sai Allah ce fa kazzabuhuma, sai suka ƙaryata Annabi Musa da Annabi Haruna. Allah ya ce fakanu minal muhlakina, sai suka kasance cikin number waɗanda an ka halaka, ko su sun shiga ciki. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Allah madaukakin sarki ya ce wala qad ataina Musa kitaba, haƙiƙa mun ba Annabi Musa littafi. Wannan littafi ne jama'a, shine at-Taura. La'allahum yahtaduna, ko cewa za su shirya. An ce tun daga lokacin Annabi Musa ba a sake halaka wata al'umma gaba ɗanta ba, sai dai a halaka rabi da abin nan. Amma wa'ancan mutanen Annabi Nuhu an halaka su kusan almost dukansu, mutanen Annabi Saleh, mutanen Annabi abin nan Hudu, mutanen Annabi Musa su ne Fir'auna. To daga nan Annabi da kanshi ya yi roƙon cewa ya Allah, kada ka halaka wannan al'umma saboda zunubi ko wani abu. Don haka duk yadda ka gani al'umman nan, sai dai wasu su halaka, a Allah shi aiko da wani bala'i, kila mutane su yi abin nan, sai a aiko musu da annoba, wasu su mutu, wasu su rayu. Waɗanda suka mutu in suna da imani sun yi shahada, waɗanda ba su da abin nan Allah shi ya san matsayinsu. Amma dai al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a halaka. Allah ya ɗaukan ma Annabi alƙawari cewa ba za a halaka ta gaba ɗaya ba, kamar da duk saɓon da suka yi. Wa illa ba don addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wannan al'umma ta Annabi Muhammad, jama'a, duk abin da al'ummomin suka yi aka halaka su, wannan al'ummar ta yi. Yanzu mu fara a taƙaice. Annabi Nuhu, saboda me aka halaka mutanen shi? Bautar gumaka. Su sassaƙa gumaka, su aje su, su yi mi, suna bautar su. Yanzu jama'a ba a bautar gumaka? Yanzu a nan a irin wuraren isolated areas ɗin ba ku gan shrines? In yanzu ka je wajen bayan duwatsun nan, irin Dutsen Zuba, Dutsen Aso da wannan mai za ka ga masu bautar gumaka. Ko a nan a Najeriya kawai, balle yanzu idan ka je irin su India da irin su China, babu abin da ba su bauta. Nan faɗan Ukraine ɗin nan da ake da Rasha, wasu da katon gumkinsu sun wai sun ɗauko suna son su ɓoye shi, su sa shi inda ko da bom ɗin Rasha ya zo ba zai halaka shi ba. To yanzu su bautar gumaka suka yi, an halaka su. Mutanen Annabi Ibrahim su ma, mutanen Annabi Shu'aibu, kun san abin da suke yi? Mi suke yi? Tauye ma'auni fa. In suka zo, kamar da Allah ke cewa wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. To yanzu ana tauye ma'auni ko ba a tauye ma'auni? Masu awo suna da abin ga mudu biyu, da mudun da za su je can ƙauye can cikin daji su sayo, da mudun da suke amfani da shi kasuwa. Mudun da suke amfani da shi kasuwa, wasu ma sai an buge shi. Yanzu irin wasu, ban ce duka ba, masu sai da abin irin su Irish ɗin nan da dankali da sauransu, sai kaga an aza kwando, katon kwando, a cikin shi sai a aza wani kwando. Tauye ma'auni ne. Ko kuma yadda ake auna shi a zuba kawai yadda ya yi ba a yi, sai a zo a kama wani shiri, a kama wani jera shi, a ɗala wannan, a ɗaga wannan, a ɗaga, kamar da kaga ana jere, wanda da za ka girgije shi in ka samu rabi ka yi sa'a, saboda jera shi aka yi. To mutanen Annabi Shu'aibu tauye ma'auni suka yi, Allah halaka su. Mutanen Annabi Lut maɗigo suke yi, mata kenan, maza su kuma suna yin abin nan sodomi, Allah ya halaka su. Wannan al'umma ana yi ko ba a yi? Yanzu har ‘yanci gare su, suna auratayya tsakaninsu, in ka taɓa suna iya kai ka ƙara, maras kunya, suna da dama su nemi dama abin nan a duniya duka suna da dama sanannu. In ka yi wata magana a kansu suna ana iya hukunta ka. To mutanen Annabi Lutu abin da suka yi, Allah gaba ɗaya ya kife ƙasat, yasa aka zagaye ta a faje Allah aliha safilaha, Allah ya ce muka sanya samanta ya zamo ƙasanta. Mutanen annabi me? Annabi Lut. Mu duba shi Fir'auna, bautar da mutane ya kama yi, sannan yana yanka jarirai. Wani al'umma ba a yanka jarirai? A nan Najeriya ba har baby factory gare mu ba? Yanzu kullum aka kwana aka tashi sai kaji an ce an sace wani yaro ƙarami. Nan bautar da ake, bautar da mutane da ake yi wasan iyakarta. Amma Allah ya yawa wannan al'umma ɗahiri saboda daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba zan daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da daɗewa an halaka wannan al'umma, saboda duk abin da al'ummomin da suka yi gaba ɗaya wannan al'umma ta yi. Amma Allah ya ƙyale su saboda darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka a wannan ƙissoshin da muke ji na annabawa don su zama ƙissa, su zama abin lura, mu yi imani domin kada abin da ya samu waccan al'umma mu ma ya same mu. Ko ba a halaka wannan al'umma ba, amma bala'i yana zuwa fa. Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron musibar da in ta zo ba waɗanda ɗaya suka yi ta ba za ta sama, wallahi duka za ta yi engulfing ɗin mutane. Sai da tana Aisha take tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam, to cikin su akwai mutunan kirki, akwai mutunan banza. Yanzu an ka zo wasu suka jawo wani bala'i, Allah aiko da annoba, ciki mutunan ƙwarai ya mutu, mutunan banza ya mutu. Sai annabi ya ce eh, za a mutu, kowa sai Allah ya tada shi akan niyyar shi. Shine Allah ke cewa ku ji tsoron da fitina, kar ku je ku jawo fitinar da in ta zo ba waɗanda ɗaya suka yi laifi za ta samu ba.
Gaba ɗaya za ta kwashe abin nan, kowa duka waɗanda suka abin nan. Yanzu idan Allah ya sauko da wata annoba, ai kun gano mutumin kirki da mi da mi da sauransu duk za ta same su. Yanzu irin annobar corona, malami nawa muka yi hasara wanda ya mutu cikin corona? Kamar da fasiki da mutumin banza nawa shi ma ya tafi. Kun ga annoba ce ko ba annoba ba? Misali, in ciwon ciki ya zo ko wani abu, da mutumin ƙwarai da abin nan, amma yana yiwa dalilin kawo annoba ɗin nan wasu suka yi wani bala'i, Allah ya zo da wannan bala'in. To don haka wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khas. Ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba waɗanda sun ka jawo ta ba kawai fa, ita wanda suka yi zalunci ba ita hadda wanda ba su yi ba. Sai dai idan kan mutu cikin annoba kai mutumin kirki ne, ka yi shahada. Wanda ya mutu a cikin annoba mutumin kirki ne, ya yi shahada. In ana annoba kakka tashi ka tsere. Ana annoba Abuja, ka tashi ka koma Kaduna. Yana yiwuwa kana da wannan virus ɗin ko bacteria ɗin, ka ka kai musu. Ka yi haƙuri, in ka mutu ka yi shahada ciki. Shi kuma wanda yake waje kada ya zo ya ce, a ni na sani in Allah ya kaddara in mutu in mutu. A'a, wanda yake waje kashi shigo, wanda yake ciki kada shi fita. Allah ya sa mu dace. Ina ganin za mu dakata. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka gafarta muna. Mun karanta wala qad atina Musa alkitab la'allahum yahtadun, ko Allah yake cewa mun ba Annabi Musa littafi, shine at-Taura, la'allahum yahtaduna, domin ko cewa za su shirya. Wanda suka shirya sun shirya, fanɗararru sun fanɗare. Allah ya sa mu gane. In akwai ƙarin bayani ko tambaya, insha Allah. Ko shi da abin da mutanen shi suke tunƙaho da shi su, ka gane, kamar lokacin Annabi Musa abin da ake tunƙaho da shi siddabaru da sihiri. Da Allah ya tashi aikowa, sai ya aiko da abin da ya wuce sihirinsu, ya wuce ganinsu, zai kama da sihiri amma ya wuce nan. Lokacin shi ma Annabi Isa abin da suke a tunƙaho ana musu kau da ido, sai Allah aiko da Annabi Isa, shi ba ma abin nan ba, da ikon Allah, haifaffen makaho, ba wai wanda da yana gani yan makabci ba, a'a, haifaffen makaho wanda bai taba ganin haske ba, sai Allah ya ce wa ubri'ul akmaha wal abrasa bi izni. Sai da ya shahe shi da ikon Allah sai idon shi buɗe. In kuturu ne yana abin nan, hannayen shi su dawo. To kowane annabi ana aiko shi mu'ujizar shi ta kasance abin da ƙari akan abin da mutanen da aka aiko shi suke tunƙaho. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa an ce lokacin da aka aiko shi kuma da har yanzu abin da ake tunƙaho da shi shine fasaha da hikima wajen magana. Ku duba irin yadda Larabawa za a ɗauki shekara ɗaya mutum yana gyaran waƙa, ya yi waƙa, a ɗebe nan, a yi editing ɗin nan, a yi amending ɗin nan, har shekara sai shekara ta zagayo a zo a yi competition na wani waƙa shi ta fi ƙarfi, wadda ita ce za a rubuta da ruwan zinare a zagaye Ka'aba da ita. Da Allah tashi aiko sai ya aiko shi da babban mu'ujiza wadda babu irin ta, ita ce Alƙur'ani. To wani zai ce ai kamar da kace ga ƙere-ƙere da mi da sauransu. To duka asalin wannan ƙere-ƙere da duk wata fasaha kuma da ka gan tana ta fitowa a wannan zamani, ita kuma akwai ta abin da wani abi man mai wannan raƙumin ya kawo min ƙara akan mai shi yana cutatar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ji yadda shi yana ji abin da dabbobi ke faɗa. Annabi Musa mu'ujizar shi sanda, sannan yana magana da Allah direct. A shi Annabi Musa yana ƙasa ne yake magana da Allah. Allah da tashi bashi mu'ujiza, lokaci aka yi fakana qaba qausaini au adana. Gashi ga Ubangiji yayi magana da Ubangiji. Mu'jiza Annabi Muhammad ta wuce ta Annabi Musa ko bata wuce ba? Ta wuce. Kun gane ko? Don haka duk wata mu'jiza da ka san aka ba wani annabi, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ba shi irin ta da ƙari, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Tambaya ta gaba. Babu wata niyya da ake yi na yi niyya azumi 30 ko 30 ba ɗai. Kawai yanzu an ga wata, gobe zan tashi da azumi.
Ko nawa aka yi kullum, ko ba sai ka niyya, ko ba sai ka ce abin ba, ba a cewa na niyya azumi. Niyya kamar yanzu da zaka zo wajen tafsirin nan, ba niyya kai ba kawai ka zo ka ce na yi, ka faɗi ga bakinka ka ce na yi niyyar zan zo wajen tafsiri in zauna ha a ƙare, in an ƙare kuma in yi tambaya, in ni tambaya an tashi in tashi. Ka faɗi wannan niyya, niyya ka kawai cikin ranka take. To don haka niyya alƙasdu bil qalb, cikin zuciya take, ba sai ka furta ba. Wurin da kawai aka ce sai ka yi magana niyya shine wajen hajji. Allahumma labbaik Allahumma hajja, in kai niyyar ifradi, ko labbaik Allahumma umra in kai niyyar umra ita dai, ko ka gane ko? Ehen, labbaik Allahumma hajjatan wa umra in kai niyyar qirani, ko labbaik Allahumma umra in kai niyyar umra sannan ka yi tamattu'i. To nan ɗaya aka yadda ga hajji ka ambata. Mun gane ko? Eh, sai mi? Yes, a miƙati. Amma in ba nan ba babu inda zaka furta niyya. Ka gane ko? To don haka ba a duk abin da zaka yi, kamar in ka zo sallah ba cewa zaka yi na yi niyyar sallah azhar raka'a huɗu tare da limami. A'a, kai wani sai ga ya zo yana ya zauna yana ta wannan maganganu har liman ya bashi ne ya taso daga ruku'i yana ta wasu maganganu. Kun gane ko? Babu wata niyya da zaka ambata. Don haka ci gaba da azuminka kawai. Eh, insha Allah. Tambaya ta ƙarshe babu? To Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa darmi a'da ad-din wa ansur ibadak al muwahhidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.